Yanayin tafiyar salon diramar da ake nuna ta, 'yan bindiga sun fi ƙarfin soja, sun fi ƙarfin ɗan sanda, suna da 'yanci da za su tara makaman da kwata-kwata ma gwamnati ba ta tara su.
Ina kira ga jami'an tsaro na gwamnati da kuma gwamnati gaba ɗaya a ƙoƙarta inda za a yi a ceto shi mai martaba daga hannun wayannan mutane. Sannan ku kuma kan ku faɗa, ku sako shi ya koma wurin iyalinsa, saboda riƙe shi ba zai kawo ƙarshen matsalar ku ba.
Akwai alamar tambaya cewa akwai wasu bayanai na cin amana da suka fito, akwai wani haɗin baki. Dole ne a tsananta bincike akan ta ya aka yi aka san Sarkin Gobir zai fito, ta ina 'yan bindiga suka samu bayanai.
Manyan Arewa, sarakunan Arewa, malaman Arewa, attajiran Arewa, 'yan siyasan Arewa, lokaci ya yi da za mu haɗa kai mu yi maganin wannan matsala da yake wannan yanki namu da bai wasu yankuna a Najeriya na kuwa Afirka ta Yamma ko a Afirka gaba ɗaya.
Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na huɗu game da sace, game da tozarta, game da wulaƙanta Sarkin Gobir da iyalansa wanda wasu halakakkun 'yan bindiga suka aikata. A shirin da ya gabata, a bidiyon da muka saka muku ɗazu, mu gabatar muku da saƙon Sheikh Abdulrahman Azzamfari, inda ya ja hankali game da wannan ɓanna da waɗannan mutane suka aikata. A yanzu kuma muna tafa da jawabin wato Sanata Shehu Sani, inda shi ma ya fito ya kokonta akan wannan mugun abu, ya kuma alakanta wannan abu da suka yi cewa cin mutuncin al'ummar musulmai ne da musulunci da al'ummar arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Yayin da yake jawabi, Sanata Shehu Sani ya nuna takaicinsa ƙwarai da cewa wannan abu kwata-kwata ba inda yake faruwa sai arewacin Najeriya, me yasa baya faruwa a kudu? Haka zalika in an fita sauran ƙasashe, ƙasashen da ke makwabtaka irin su Chadi, irin su Congo da sauran ƙasashe waɗanda wasu ma sun fi Najeriya talauci da matsaloli, duka irin waɗannan abubuwan ba sa faruwa. Me yasa sai a Najeriya, a Najeriya ma a iya arewa kaɗai?
A yau na son yi magana ne akan wani bidiyo da na ga ana tararrabawa a kafafen yanan gizo-gizo. Bidiyon da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi sarkin Sabon Birni, Sarkin Gobir, wanda a cikin wannan bidiyo a ga dukkan alamu sun yi ne don su ci masa mutunci, su tozarta shi, kuma irin nasu tunanin su isar da saƙo zuwa wurin gwamnati. To, ga duk mai hankali ya san cewa wannan bidiyo ba wai cin mutunci ne kawai ga shi mai martaba sarki ba, cin mutunci ne ga duk ɗan arewa, cin mutunci ne ga duk musulmi, cin mutunci ne ga duk Hausa Fulani, cin mutunci ne ga duk wani mutum mai imani ko mai hankali ko ɗan ƙasa ko ma wani irin addini yake kuma daga irin wani ƙabila ne. Ga dukkan alamu ko ga inda suke faɗi, sun yi ne saboda su isar da saƙo. Me ya haɗa shi sarki da jami'an gwamnati kuke ganin sun zalunce ku ko kuma suna muku wani abu wanda ba kwa so? Yau fiye da shekaru 8 zuwa 9 kenan, arewacin Najeriya mun zama dandalin yaƙi na wurin sace mutane da garkuwa da su, wurin yi ma mata fyaɗe, wurin kashe mata da yara, wurin abubuwa na ta'addanci wanda sauran ɓangaren Najeriya ba za a ana yin haka ba. To, ga su da suke yin wannan abu, babban saƙo a gare ku ko babban tambaya da zan yi shi ne: wane kuɗi za a baka Da zai sa ka dawwama a duniya har zuwa shekara 100 ko shekara 200. Amma ka sani ko ku sani, duk wani abu da kuka yi akwai rana da zai zo za ku koma ga Ubangiji. Yau kashe-kashen mutane da sace-sacen mutane da cima mutane mutunci wanda yake mafi yawancinsu talakawa ne, ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Kuma ga dukkan alamu masu yin waɗannan abubuwa ba wai mutane ne wanda suka fito daga Cotonou ba ko daga Togo ko daga Senegal ko daga Guinea ko daga Kenya ko Uganda. Mafi yawancinsu mutane ne da suke ‘yan uwanmu, addininmu ɗaya, ƙabilanmu ɗaya da ku, sannan kuma daga wuri ɗaya muka fito. Shin babban tambaya da zan muku, haka kuke ganin 'yan kudu ko 'yan waɗansu ƙasashe da suke da matsala da gwamnati haka suke cin mutuncin mutanensu? Me za ka cimma idan ka mace fyaɗe? Me za ka cimma idan ka kashe yaro? Me za ka cimma idan ka ƙona mutane? Me za ka cimma idan ka kama mutum ka wulaƙanta shi, kai bidiyo ka aika ma duniya su gani? Me kake son ka cimma? Kai ba za ka koma ga Ubangijinka ba ne? Yau ko Allah ya ɗauki ransa shi wannan sarki a wannan hali da yake, ya yi mutuwan shahada. Kai kuma fa mutuwan me za ka yi? Amma ya kasance a cewa duk Najeriya nan babu inda mutanen su suke cima nasu mutunci kamar arewacin Najeriya. Wannan ba magana ne na wani shugaban ƙasa ba ko mataimaki ko wani minista ko waɗansu mutane da suka fito da wasu, magana ne namu nan a nan arewacin Najeriya. Haka za mu ci gaba da zama? Yau jihar Katsina ba kwanciyar hankali, daga an kashe wannan sai an sace wannan. Yau jihar Neja ba kwanciyar hankali, daga an kashe wa'annan an sace wa'annan. Yau jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Kaduna, to uwa uba jihar Zamfara sun zama dandalin yaƙi. Su wayannan mutane da suke daga wasu ɓangaren Najeriya, idan duka za ku kashe kanku bai dame su ba. Amma kowane ɓangaren Najeriya yanzu, da ɓangaren Yarbawa, da ɓangaren kudu maso kudu, da ɓangaren su can Inyamurai, kowanne suna neman su gina ƙasansu, su gina mutanensu, su samu ci gaba a duniya. Amma mu arewacin Najeriya mun zama dandalin yaƙi da kashe-kashe mutane da sace-sace mutane. Don kun kama sarki kun durƙufar da shi a ƙasa, kun ji mashi ciwo da jini a cikin jikinsa, kai kana ganin ka ci masa mutunci, amma ga wani wanda yake ba ɗan wannan yanki ba ya sani ka ci ma kanka mutunci ne. Domin ka taka mutumin da yake addinin ku ɗaya, ka taka mutumin da yake ƙabilan ku ɗaya, ka taka mutumin da ake ganin uba ne a gare ka, kuma garkuwa ne a gare ka, kuma ka ci mutuncin mutanen da ake ne su ne asalinka. Abubuwan da aka saba yi a arewacin Najeriya ba alheri ba ne a halin yanzu ga mu. Dole mu tashi mu ma kanmu faɗa. Ga ku da kuke wannan abu, idan talauci ya sa ka, me yasa mutanen Chad ba su yi? Me yasa mutanen Congo ba su yi? Me yasa mutanen Angola ba su yi? Me yasa mutanen Guinea ba sa yi? Sai mutanen arewacin Najeriya mu ne kaɗai muke yin wannan abubuwan. Shekara nawa za ka yi a duniya? Menene za ka samu? Shekara nawa ya rage maka tukuna ya rage maka a duniya? Me za ka samu wanda za ka ce ba zai fitar da kai daga cikin, zai fitar da kai daga cikin talauci har ƙarshen rayuwanka, ko 'ya'yanka ko jikokinka? Baka tunanin cewa kai kanka kana da yara, kana da 'yan uwa? Saboda haka ba za mu daina faɗa muku gaskiya ba, kuma ba za mu daina addu'a ga ƙasarmu ba, sannan ba za mu kuma bi ko mu shiru saboda kuna kashe-kashe mutane ba, ko kuna sace su, kuna garkuwar su. Dan ka kashe mutum ɗaya, akwai mutane miliyoyi. Kai shekara nawa za ka yi? Kai baka tunanin cewa akwai ran za ka koma ga Allahnka?
Saboda haka ina kira ga jami'an tsaro na gwamnati da kuma gwamnati gaba ɗaya a ƙoƙarta inda za a yi a ceto shi mai martaba daga hannun wayannan mutane. Sannan ku kuma kan ku faɗa, ku sako shi ya koma wurin iyalinsa, saboda riƙe shi ba zai kawo ƙarshen matsalanku ba, kashe shi ba zai kawo ƙarshen matsalanku ba, matsalolinku da kuke fuskanta ba, da kuke ce ko kuke fuskanta. Musguna masa da ci masa mutunci ba zai biya muku buƙatu na duniya ba. Ku sako shi ya koma ga iyalinsa. Amma ga mu al'umma, babu inda za a yi mu yi mubayi'a da ta'addanci ko mai shiru ana ta'addanci, ana kashe mutane, ana sace mutane, ana ci masa mutunci da kowane irin dalili. Manyan Arewa, sarakunan Arewa, malaman Arewa, attajiran Arewa, 'yan siyasan Arewa, lokaci ya yi da za mu haɗa kai mu yi maganin wannan matsala da yake wannan yanki namu da bai wasu yankuna a Najeriya na ko a Afirka ta Yamma ko a Afirka gaba ɗaya. Domin idan ba mu yi ba, to wannan abu zai wuce wuri har ya kai ga kamar inda aka fara kyaman zuwa wurinmu yanzu, ya lalace, ya kasance ma ba zai iya gyaruwa ba nan da shekara 50 ko shekara 100. Na kira da jama'a gaba ɗaya mu ci gaba da yi masa addu'a, a yi ma duk wani mutum wanda yake a tsare a hannun waɗannan mutane. Sannan ku da kuke yin wannan abu, ku sani fa, duk abin da ka ci gaba da yi, muddin wannan abu ba mai kyau ba ne, akwai ranan da za ka yi da na sanin abin da kake yi. Saboda haka ina fata, ina kuma addu'a Allah ya kuɓutar da shi daga cikin wannan hali. Sannan ku kuma Allah ya ganar da ku kusan cewa duk yawan mutanen da kuka kashe, duk kuɗaɗen da kuka ansa, duk musguna mutane da kuka yi, duk cin mutuncin mata da yara da kuka yi da kashe su, da ɗiban jinin mutane da kuka dinga yi, ku sani ba abu ne wanda ba zai zo da haƙƙi ba. Ɗanka inda ka yi, to haka Allah zai maka. Wassalam.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka aka wayi gari da sanyin safiyar yau Sanata Shehu Sani ya saki wannan saƙo wanda aka yake nuni da tsananin kishinsa ga al'ummarsa da yankinsa da addininsa. Yana son alkhairi ga al'umma, yana kyamata sharri ga al'umma, yana ba da dukkan wata gudunmawa wacce zai iya bayarwa domin ganin yankin ya ci gaba, an daƙile matsaloli a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Aka san wasu da yawa daga cikin 'yan siyasa da wasu masu riƙe da madafun iko, abin takaici hama da wasu daga cikin malaman addini da suka ja bakin su suka shiru, waɗanda sautin su yana yawo amma ba su ce komai akan batun ba, wanda wannan bawan Allah ya ɗauki kwanaki a hannun 'yan bindiga. Ba shakka shawarwarin da Sanata Shehu Sani ya ba wa su 'yan bindiga shawarwari ne na gwalagwalai masu tsada waɗanda ya kamata a ce sun saurare su sun kuma ɗauka. Kuma abin da ya faɗi kusan ya yi muwafaƙa da abubuwa da muka faɗi cewa wannan abu da aka yi cin mutunci ne ga 'yan arewa, cin mutunci ne ga al'ummar musulmai. Ba shakka wannan hasashe ne mai kyau muka yi, ga shi ya fito daga bakin Sanata Shehu Sani, Allah saka masa da alkhairi. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmai gaba ɗaya su Allah wadai da wannan abu, a tashi haikan wajen yawan wannan bawan Allah addu'a tare da ba da dukkan gudunmawar da ta dace domin ganin ya kuɓuta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi kuɓuta, su kuma masu aikata wannan abu Allah ya ba su ikon ɗaukar shawarwari da nasihohin da Sanata Shehu Sani ya musu. Bayan haka za mu sake tsokaci game da saƙon da iyalai ko ɗa a wajen shi mai girma Sarkin Gobir ta saki game da kama shi da aka cewa tun farko, wanda mun riga mun sa muku hirar da aka yi ta a shirin da ya gabata, wanda muka gabata muku a jiya, wanda shine shiri na biyu game da wannan fitina. A ciki zamu ji ta ambaci cewa suna bin matakan da su suka ga ya dace domin ganin sun kuɓutar da shi, amma gwamnatin jihar Sokoto ta dakatar da su, ta ce hatta waya a daidai da su, su za su bi nasu matakan. Sai dai bayan wannan ƙarshe kuma an ga 'yan bindiga ɗin sun bayyana shi a wani mugun hali wanda yake nuna cewa gwamnatin jihar Sokoto bata ɗauki wani mataki da ya dace ba. Bari in maimaita muku iya wannan gabar, sai mu ƙara yin tsokaci akan ta saboda muhimmancin ta.
Abin da ya sa muka gane ba su wani huɓɓasa a yanzu, saboda lokacin da muna ciniki, shi deputy da kai ne ya ce magana kuɗi mu batta.
Ba magana kuɗi ta ba. Su za su shiga su yi abin da ya kamata su yi kai. Abin da ya nuna mana kenan, ya nuna mana cewa kan mu sake mu yi magana kuɗi. To mu kuma ga tunaninmu ba mu san nuhin su ba, mun ɗauka cewa ga yanda sun ka faɗi za su taimakon mu, taimakon mu za su yi. Amma daga ƙarshe ba haka nan ne ba. Dan inda a ce suna wani abu kuma da irin ɗumumuwan da ya yi mana, dan ni na yi magana da shi, irin maganganun da ya min, inda haka ne da ba mu gane cikin halin da muka gane shi ciki ba. In ka diba riga ta jini gaba ɗaya ta ɓace da jini, ga miki a gurin ijiya ta kuma ko daren bai da lahiyar ido. To shin inda suna taimako koko sun shiga cikin wannan al'amari nashi, ta ya za a yi hakan ta kasance? Ya nuna mana cewa yana keɓantaccen wuri an aje shi ana kula da shi, amma daga ƙarshe ba haka muka gani ba. Mun gane shi cikin daji an ɗarme hannuwa ne, an ɗaure ƙafafu ne. Wanda ka samu kulawa, ta ya za a iya kasance cikin wanga hali?
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan abin takaici ne sosai a ce hakan ta kasance. Babu wanda zai ji daɗin a kama wani nasa, gwamnati yana ƙoƙarin sa gwamnati ta dakatar da shi, kuma ƙarshe ga akasin abin da yake sa rai da gwamnati. Domin kuwa daga lokacin da gwamnati ta dakatar da su, sa rai suke su je a gwamnati ta ce musu ga su an kuɓutar da su, ko an biya wannan kuɗin fansa, ko an ɗauki dukkan matakai waɗanda suka dace domin ganin ya kuɓuta. To ƙarshe akasin haka sai suka ga wato mahaifinsu a cikin yanayi mafi muni, yanayi na ƙasƙanci, yanayi na wulaƙanci. Abin tambaya a nan shine, shin gwamnatin jihar Sokoto da ta dakatar da su zuwa ta yi baccinta bata bi kowane irin mataki ba? Ta ƙyale su, ta daƙile su daga bin haƙƙinsu, kuma ita bata bi musu ba? Hakan ne yasa su 'yan bindigar suka ga babu wani sako, ba wani labari, ƙarshe kawai suka fara ɗaukar wannan matakin. Wani abu ne mai yiwuwa idan muka duba da 'yan siyasan mu kwata-kwata ba su damu da rayukan mu, ba su damu da al'ummar mu ba. Na biyu, koko gwamnatin jihar Sokoto da ta dakatar da iyalansa ta fara bin wasu matakai ne, ko dai matakai na tattauna da su waɗannan 'yan bindiga ba su cimma matsaya ba, ƙarshe 'yan bindigar suka fusata suka fitar da wannan bidiyo, ko hakan zai fusata ita kanta gwamnatin, ƙarshe ta ba su abin da suke so? Ko kuwa 'yan bindigar sun fahimci cewa gwamnatin ta fara bin wasu matakai na cin musu ne ta hanyar tsaro, ta hanyar amfani da ƙarfin soji ko ɗan sanda, shi yasa suka fito da wannan bidiyo a wannan siga ɗin don su gargaɗi gwamnati? In wannan ne, za mu ce saƙonsu kusan bai nuna haka ba. Saƙonsu yana magana ne akan a cece su. Babu wani saƙo da yake nuna da suna gargaɗar gwamnati saboda ta fara bin wasu matakai na tsaro, domin a ji ba mu ji suna barazanar in aka matsa musu za su kashe su ba. Magana ce ta a biya su kuɗin fansa. To koma dai menene, ba shakka wannan abun kunya ne ga ita kanta gwamnatin jihar Sokoto, abun kunya ne ga ita kanta gwamnatin tarayya, duba da kasancewar wanda aka ɗauka na ɗaya dai jami'i ne na gwamnati a hukumance, na biyu a al'adance da addinance sarki ne na musulunci na gargajiya wanda yake wakiltar al'umma masu yawa, waɗanda ba don mulkin demokuraɗiyya ba shine sarkin Gobir a yankinsa, shine mai faɗa a ji, shine mai jami'an tsaro, shine zai tura a yaƙi da 'yan bindiga da ɓarayi idan sun samu, kuma shine mai musu hukunci, shine mai kotu, shine mai jami'an tsaro, shine mai prison. Amma sojojin mulki a tura mulkin mallaka sun ƙwace musu wannan haƙƙin, sun koma ƙarƙashin 'yan demokuraɗiyya. Abin takaici, abin da yake faruwa da sarakunan gargajiya na wulakanci da isgilanci irin wannan zai yi wahala kaga ya faru da wani jami'in siyasa. Zai yi wahala, duk da yake akan ɗauki 'yan siyasa kamar 'yan takara a lokaci bayan lokaci, amma wani gwamna aka taɓa kamawa? Wani gwamna ka taɓa ji an ce 'yan bindiga sun kama shi sun masa wannan wulakanci? To mu a wajenmu wannan sarkin Gobir ɗin darajarsa ta fita gwamnan Sokoto, domin yana wakiltar addinin mu da al'adar mu a matsayinsa na sarki wanda ya raba addinin musulunci. Na uku, wannan bawan Allah an kama shi ne a daidai lokacin da mai alfarma sarkin musulmi ya gayyace shi a taron da za su gabatar, aka kama shi. Abin tambaya ma, a ina 'yan bindiga suka samu bayanan fitowarsa da inda ya dosa? Akwai alamar tambaya cewa akwai wasu bayanai na cin amana da suka fito, akwai wani haɗin baki. Dole ne a tsananta bincike akan ta ya aka yi aka san sarkin Gobir zai fito, ta ina 'yan bindiga suka samu bayanai. Duka dai waɗannan abubuwan suna nuna maka yadda 'yan demokuraɗiyya suka mayar da 'yan ƙasa dokin su, ko suka mayar da su jakunan su, su bautar da su inda suka ga dama, a yi amfani da su wajen cin mulki, amma ƙarshe ba su da kima, ba su da wata daraja. Da haka muna kira daga kausan murya ga gwamnati da a tashi a daƙile waɗannan matsaloli. Lallai ne idan an so waɗannan matsaloli za su zama tarihi, idan kuma ba a so ba, to fa haka za a yi ta tafiya a cikin irin wannan yanayi, ba wanda zai iya yaye wannan bala'i idan aka cire maganar wato kaddara, domin Allah kaɗai shi ke ɗauke komai. To amma kuma akan a hannun wa Allah ya ba da sababin? Ba wanda Allah ya ba da sababin a hannunsa irin gwamnati. Da haka muna kira da gwamnati ta bi matakan da suka dace: na ɗaya, a kuɓutar da wannan bawan Allah; na biyu kuma a kiyayi sake faruwa haka, a samarwa da al'umma tsaro. Kwanan nan muka sa muku shirin wato wata huɗuba ta Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna wacce ya gabatar wancan satin, wanda a cikin wancan sati ya tsokaci game da tafiyarsa zuwa ƙasar Ghana Ya ce sun yi tafiya da daddare, ya ɗan tsorata, za a yi tafiya da daddare? Aka ce nan ba komai, ai ba Najeriya ba ce nan, Ghana, Ghana makwabciyarmu, Ghana wacce bata kai rabin Najeriya ban an kwatanta da ƙarfin tattalin arzikin Najeriya da yawan 'yan Najeriya, amma tare da haka Ghana take da wannan tsaron sama da Najeriya. Menene abin da ya sa Najeriya ba za ta taɓa samun tsaro irin wannan ba? Shin 'yan bindiga suna da makamai masu yawa wanda gwamnati ba ta tara su ba? Shin 'yan bindiga suna da kuɗaɗen da gwamnati ba ta da su? Su suna da 'yanci wanda gwamnati ba ta da shi, ta 'yan bindiga su fito a fili su je ƙasashen duniya, su je su siyo makamai a ƙasashen duniya, su je America, su je Faransa, su je ina ne su siyo makamai su zo su shiga jeji da su, inda ita kuma gwamnati ba ta da 'yancin siyan waɗannan makamai. 'Yan bindiga fa suna nuna sun fi ƙarfin gwamnatin. Yanayin tafiyar salon diramar da ake nuna ta 'yan bindiga sun fi ƙarfin soja, sun fi ƙarfin ɗan sanda, suna da 'yanci da za su tara makaman da kwata-kwata ma gwamnati ba ta tara su. Sun fi jami'in tsaro iko da kan hanya, sun fi jami'in tsaro iko da dazuka. Shin wannan ba abun kunya ba ne a Najeriya? Ba abun kunya ba ne a diflomasiyance a ce Najeriya tana da wannan baƙin mummunan tarihi? Domin tarihi ne mafi muni wanda aka taɓa jin irinsa a Najeriya. Duk abin da ake nuna na matsalar tsaro a Najeriya, inda za ka fito da shi a duniya zai zama abin dariya ne, abin kaico. A daidai lokacin da wannan tsaro yake addabar al'umma, aka zo aka gabatar da zanga-zangar lumana, aka samu shigowar 'yan ta'adda da an zargi ma wasu kwangila aka ɗauko su don su ɓata abin, suka aikata abin da suka aikata. Aka nuna wa talakawan Najeriya ƙarfa-ƙarfa ba su isa ba, gwamnati tana da iko akan ta tankwasa su da ƙarfi. Ko ina ka je jami'an tsaro ne. Jihohi nawa ne aka sa dokar ta ɓaci? Wanda hakan yake nuna maka akwai adadi mai yawa na jami'an tsaro. Wallahi wasu launin jami'an tsaro ma baka taɓa ganin su ba sai a wannan yanayin. Kala kala, masu kaki daban-daban da riƙe da makamai daban-daban, wasu yanayin zubin jikinsu ma in ka gan su ka san ba a yi wace suke ba, irin manya-manya ne waɗanda gwamnati take ba su kula ta musamman. Duk sai da aka fito da su a cikin wannan lokacin zanga-zanga ɗin. To me yasa ba za a fito da irin su ba a baza su a faɗin yankunan da ake fama da ta'addanci domin a samar da tsaro? Me yasa ba za a yi ba? Saboda dama ba manufar gwamnati ba ce nan a samu tsaron, manufa ce ta a ci gaba da siyasantar da tsaro, ana ƙara kwashe tattalin arzikin ƙasa. Za ka muna kira da babban murya ga masu riƙe da madafun iko su ji tsoron haɗuwarsu da Allah Subhanahu wa ta'ala, su ba wa masu haƙƙi haƙƙinsu. Mun ji su ƙyale maganar tsadar, su tafi da tsadar, amma a ƙyale talaka ya zauna lafiya. Su je da tallafin man fetur ɗin, su je da tallafin wutar lantarkin, su je da tallafin gas, su je da tallafin karatun, duk su je su riƙe. In ma an zo yin fitar da giran ɗin, giran ɗin su raba, su kwashe abin da suka ga dama, amma su ƙyale yankin mai zauna lafiya. Mutane su je gona, ba ruwansu ma da gwamnatin, su yi noma, su yi kiwo, a ba mutane aminci su shiga kasuwanni su yi tasarrufin kasuwanci a tsakaninsu. Manzo Allah yana cewa da'in nasu yarzuqullahu ba'dahum ba'dan, ƙyale mutane, Allah zai azurta sashen su da sashe. Mutane ba abin da suke buƙata daga gwamnati sama da hukunci da alƙalanci da tsaro. Ya zama da cewa gwamnati ta ba su tsaro, ta ba su kulawa, sannan in wani abu ya faru na saɓani a tsakaninsu za ta shiga ta ba mara gaskiya gaskiya, ta yi hukunci ga mai laifi, ta ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan gwamnati ta yi wa talakawa wannan, duk sauran abubuwa talakawa suna iya nema kansu. Amma gwamnati ta shigo rayuwar talakawa ta yi kane kane. Harkar noma gwamnati ta shiga, 'yan siyasa sun ɓata. Kasuwanci 'yan siyasa sun ɓata. Noma, kiwo, duk abin da ka sani babu wani abu da talaka yake rayuwa a kai face 'yan siyasa sun shiga ciki, sun yi dama dama da abin, musibu sun girmama a cikin abin, an ɓata abin. Da haka muna kira ga shugabanninmu su ji tsoron Ubangiji Subhanahu wataala. Allah yana madakata. Duka mutanen wannan karnin za su rayu ne a lokaci ɗaya, kuma lokaci ɗaya za a mutu. Tazarar wancan da wannan ba ta wuce shekara 5, shekara 10, wancan shekara 2, wannan shekara 3, wani ma tsakaninsa da wani wata ne, wani sati, wasu 'yan kwanaki. A haka fa za a yi ta tafiya. Wata ran sai dai ka ji gaba ɗaya ba Tinubu, ba Kashim Shettima, ba gwamnawa ne, ba ɗan majalisawa ne, ba sanatawa ne, ba talakawa ne, ba ɓarawowa ne, gaba ɗaya sun koma kabari, sai a littafi ake ganin su. Sai wasu tsofaffin bidiyoyi da za a gan sun yi dusu-dusu, sun canja kala. Mutanen zamani da za su zo a lokacin su ga kayan da muke sawa ba irin nasu ba ne, yanayin salon maganar ma su ga ya canja, su riƙa mamaki in sun ga wani abu kuma da ci gaban zamani a zamaninmu, su ga a lokacin su watakila abin an zamantar da shi, su riƙa mamaki wani abin, su ce dama tun da ana kaza. Lokacin zai zo, amma kuma mu da muka mutu muke a kabari, kowa yana ce yana kwakwadar abin da ya aikata, kowa yana ce yana karɓar sakamakon abin da ya aikata, in khairan khairan, in sharran sharran. Haka da gwamnatin da 'yan siyasar da barayin da 'yan bindigar, kowa da kowa da mu talakawa, kowa ji tsoron Allah ya ta kansa ya ba Allah tun gabanin ranar kin dillanci ta zo, ranar da ba kuɗi, ba mulki, ba soja, ba ɗan sanda, Ba bindiga, babu ƙarfin iko sai na Allah. Ran da gaba ɗaya kowa na gaban Ubangiji, shi kuma Allah baya zalunci, Allah adali ne, zai mu'amalanci kowa daidai da abin da ya aikata. Allah muke roƙo ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.